Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 6 ga watan Rajab ko 8 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 a da biyar, wanda ya dace da 20 ga watan 1 miladiya 2024. Ci gaba da karatun littafin na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Saleh Al-Usaimi rahimahullahu ta'ala. Wannan kwakura da shi kawai, harin yana kwakura da shi kawai tun da zai
Tun shekaran jiya ake ta fama da shi yaki.
Wanda yawa littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi sharhi, Allah ya masa rahama. Har yanzu mala yana mana bayani akan abin da ya shafi matsalar giya da kuma danginta. Za mu tashi a shafi na 155, ƙarƙashin baiti da malam ya kawo, inda ya ce: "Ƙul liman ya akul hashishata jahalan ishtufi akaliha bi akbai aishatan qimatul mar'i jawhar falimadha ya akal jahali bi'tahu bi hashishatin." Yana cewa kul, ka faɗa, liman ya akulul hashishata, ga wanda yake cin wannan ganye na maye, jahalan, da jahilci, ba tare da ya san illanta ba, istafi akaliha, ya rayu wajen bayani ko ci gaba da cin wannan ganye, bi aqbahi aishatan, da mafi munin rayuwa. Imatul mar'i, mala ya ce kiman ɗan adam ko mutum, jauhar, shine gangan jikinsa ko kai kawansa. Falimaza ya akal jahal, to saboda me ya kai ɗan uwa wanda ka jahilca ko ka kai wauta, bi tahu bi hashishatin, ka sayi wannan abin na ganyen maye ko da yake sanya maye da kuɗinka? Ta yaya kai haka? Ma'ana, ta yaya za ka cire kuɗi ka saya abin da zai cutar da kai, ya cutar da hankalinka, ya cutar da jikinka, ya cutar da lafiyanka? Saboda me za ka yi haka? Wannan ƙarfafawa ne ga baitin da Mala ya kawo a baya, da Mala yake muna bayani akan cewa waɗanda suka kawo wannan ganye da ake ta magana kai su ne mutanen Tatar, wanda daga gare su aka fara samun wannan nau'i na ganye. To amma abubuwa ne daban-daban, ga sunan kala-kala a yau. Mala ya ce hikayatun, ga wata hikaya nan. Ina ga karatunmu ba za mu kai lokacin da muke kaiwa ba idan an kai dama, saboda kiran sallah aka ƙara lokaci ko da haka idan mun kai lokacin da in na samu matsaya dan tsaya, idan mun kai lokacin da za a iya kiran sallah a yi sallah, ba sai mun kai lokacin da aka rubuta allo ba saboda yanayi. An riga an zo, ba buƙatan kuma a ce za a tashi tun an zo, rashin amsa kuwa ba zai hana yin karatun ba, sai zai ma karatun na ƙasu. Wannan hikaya, idan aka ci hikaya, mun yi bayani a baya cewa hikaya kamar a ce labari ne. Shi kuma labari, ka'idar da malamai suka bari shine yana ɗaukan gaskiya, yana ɗaukan ƙarya. Da haka idan aka ce labari ne wannan, to ba ma cewa ƙarya ne, ba ma cewa gaskiya ne, sai in muna da wani ƙwaƙƙwaran hujja akan haka. Illa za mu ji shi kamar yadda aka kawo, malam ya kawo mana a nan. An Abdulmalik ibn Marwan, daga Abdulmalik ibn Marwan. Waye wannan Abdulmalik ibn Marwan din? Waye shi? Na'am, waye Abdulmalik ibn Marwan? Na'am.
Eh, waye shi? Ba mu san shi ba, ba mu karanta tarihin musulunci ba kenan, ba karanta daula Abbasiya, daula Umawiya ba. Akwai buƙatar makaranta su dan da wa'annan. Shi yasa mafi yawanci da aka samu a yau muke da ake mana irin abin da ake mana. Da mana karanta kai, hatta da mana karanta tarihin Dan Fodiyo, yadda ya jihadi da gwagwarmayansa a nan Najeriya da ko West Africa, to da kila irin cin kashin da ake mana da ba za a yi mana ba. An gane ko? Saboda likita ya fi samun sauƙi idan ya gane cutar da yake damunka. Kuma hatta kai mai rashin lafiyan, idan ka san matsalar rashin lafiyan, ka fi jin sauƙin maganin abin da ce kawai kana magani ne baka san abin da yake damunka ba. Ya ce anna shaban ja ilaihi bakiyan. Shi Abdullahi Abdulmalik ibn Marwan, ma'ana sarki ne, shugaba ne daga cikin ainihin daula Abbasiya in ban manta ba. To yake cewa wani mutum, wani matashi ya zo wajensa yana kuka, hazinan, cikin baƙin ciki. Faƙala ya amiral mu'minin, ya ce ya kai amirul mu'minin, inni irtakabtu zamban aziman, ya ce ni na fa aikata babban laifi, na aikata zunubi mai girma. Fahalli min taubatin, shin ni ina da damar in tuba daga wannan babban zunubi da na aikata? Ƙala, sai shi wannan sarki ya ce da shi, wa ma zan buka, me ya zunubinka, wani zunubi ka aikata haka? Ƙala, sai wannan matashi ya ce, zan bi azim, zunubi na mai girma ne. Ƙala, wannan sarki ce da shi, wa ma huwa? Fatub ilallahi ta'ala, to koma meye dai laifin naka, ka tuba zuwa ga Allah madaukin sarki mana, koma meye girman laifin. Kun ga a nan a labarin da ake ba mu ya ce zunubi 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 ne mai girma. Duk da a baya tambaye shi meye zunubin, ya ɓoye ce zunubi ne mai girma. Kun ga a ƙarshe wannan sarki bai ce mai to kai ka yi mun bayani wani zunubi ne wannan ba, sai ce to ko ma mai wani irin zunubi ne, ka tuba zuwa ga Allah mana. Kun ga ashe a salo na magana da mutum, yan uwa, idan kana magana da mutum, daga cikin bayanin da yake ma kake masa, za ka gane yana son bayyana abu ko bai son bayyanawa. Idan har ka fahimci wanda kake magana da shi, abin da kake so ya muka bayani yana jin nauyi, ba zai iya bayyana ma ba, kakkana ce ka ce sai ya bayyana maka. Ka gaya mai abin da yake buƙata a wajenka na shawara ko abin da yake buƙata yi. Fa innahu yaqbalu taubata, ya ce lalle shi Allah yana karɓan tuba an ibadihi, daga bayinsa. Wa huwa yaghfiru anis sayyi'at, Allah yana yin afuwa, ya afu anis sayyi'at, Allah yana yin afuwa daga miyagun ayyuka. Qala ya amiral mu'minin, ya ce ya kai amirul mu'minin, kuntu anabshul qubur, na kasance ina tona kaburruka. Wa kuntu ara fiha umuran ajiban, kuma na kasance ina ganin abubuwa a cikin kaburrukan nan na ban mamaki. To na farko wannan labarin ma wa ya sa shi? Ko kana tona kaburruka? Kun ga a nan ba cewa fa yana tona kabari dan a binne mamaci ba, a'a, yana tona kaburruka bayan an binne mutum. To wannan wa ya sa shi? An gane ma'anar hikaya ai ko? Kun ga wannan magana na farko, akwai wani sana'a da zai sa a tona kabarin mutum bayan an binne shi? Ko a hadisin Bukhari, ai hadisin ya mana bayani, shi wannan mutum aka ce sana'ansa ne yana tona mutum ne, cire likafanin ya wanke ya ajiye, an zo saya a saida, tun sana'ansa sai da likafani. Kun ga shi an gaya mana abin da yake sa yake tona kabari. To amma wannan da muka karanta a baya da wannan da ake gaya mana yanzu, ko ce na kasance ina tona kabari, to a matsayin me? Tsafi za ka yi? Me zai yi? Wa ya sa shi? Kun ga daga nan sai ka sa alaman tambaya.
Yace to kuma yana ganin al'amura na ban mamaki a duk waɗannan kaburruka da yake tonawa. Sai ce da shi, wa kuntu ara fiha umuran ajiban. Qala wa ma ra'aitu ko wa ma ra'aita? Sai sarkin ya ce da shi, me ka gani ne? Qala, ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai amirul mu'minin, nabashtu lailata kabaran. Ya ce a dare jiya ko a wani dare na tona wani kabari. Fara'aitu sahibahu qad hawwala wajhahu an alqiblati. Sai na ga wani wanda ke cikin kabarin, na ga ma'aboci cikin kabarin an juya fuskansa daga alƙibla. Fakiftu minhu, sai na tsoji tsoron shi, sai haka din ya ban tsoro. Wa aratul khuruja, sai ne nufi in fita daga wannan cikin kabarin. Wa iza ana bi qa'ilin yaqul fil kabar, sai gashi na ji wani mai magana yana magana a cikin kabarin yana cewa, ala tas'al anil mayyiti, to shin kai ba za ka tambayi mamacin ba ne? Limaza hawwala wajhahu anil qiblati, me yasa ne aka juyar da fuskarsa daga alƙibla? Me yasa? Fa qultu, sai na ce, limaza hawwala, sai na tambaya na ce, dan me yasa aka juya fuskansa? Kali, sai aka ce da shi da annahu kana mustakfan a mustakafan bisalati, ya kasance mutum ne wanda yake matozarta sallah, ma'ana baya yin sallah a yanda ya kamata yi. Hadha jaza'u mislahu, wannan kuma shine sakamakon mai yin sa, mai yin aikata irin wannan laifi. Suma nabashtu kabaran akar, sannan naje na tona wani kabarin na daban. Fara'aitu sahibahu qad hawwala kinziran, sai na ga wanda ke cikin kabarin an canza shi ya koma alade. Kun ji fa, ya koma alade. Wani labarin ba sai an gaya maka ba ko? Wa ƙarshen da bil salasila wal aglal, kuma gashi an ɗaure shi da sarƙa da kuma ainihin kunkumi. A salasila shine sarƙa, chain. Aglal shine kunkumi, kama a ce mari, shine aglal. Fi unuqihi, a wuyansa, an kama hannayensa an hada da wuyansa an ɗaure. Fa kiftu minhu, sai na ji tsoron shi. Wa aratul khuruja, sai na nufin fita. Wa idza biqa'il yaqulu li, sai na ji wani mai magana yana cewa da ni, ala tasalu an amalihi, shin ba za ka tambaye me aikin sa ba aka yi mai haka? Wa limadha yu'azzib, kuma dan me ake azabtar da shi? Fa qultu, sai na ce, limadha, saboda me? Fa qala, sai aka ce da ni, kana yashrabul kam fi duniya, ya kasance yana shan giya a duniya. Wa mata min gairi taubatin, kuma ya mutu ba tare da ya tuba ba. Wannan shine muhallin shahid ba. To kun ji wa an mai da shi alade. To kaga irin wannan labari ai yana buƙatar hujjoji ko? Kaga yanzu wannan sai sa wani je tona kabarin wani ya ce bari ya je ya gani ko za a mai da shi haka din, tun ya san mashayin giya ne. To kaga irin wannan labari yana buƙatar hujjoji, saboda abin da ya shafi irin wannan al'amura na gaibu, to ya kamata a ce akwai hujja mai ƙarfi. Amma sauƙinta an ce mana hikaya. Ya ce a wa mata min gair taubatin. Wa salisu ya amirul mu'minin, ya ce mutum na uku kuwa ya kai amirul mu'minin, da bashtu kabaran, na ainihin tona wani kabari, fawajadtu sahibahu qad shadda bil ardi bi autadi min nari, sai na ga wanda ke cikin kabarin an ɗaure shi da wa'insu turaku a doron ƙasa, shine autad. Wa fir'auna zil autad, turaku. An san turaku ko? Ma'ana kama a ce filas haka da aka ainihin kakkafa aka ɗaure shi a jiki, a jikin wannan turaku ɗin a doron ƙasa, ana na wuta, ana mai azaba. Wa akhraja lisanuhu, kuma aka fitar da harshensa, min qafahu, daga ƙeyinsa nan aka kama harshen ta baya, aka fito da harshen ta nan baya, maimakon harshen shi a nan sai ta baya aka fitar da harshen nasa. Ya ce fa kiftu, sai na ji tsoro, warjatu, sai na dawo.
Wa aradtul kuruja, sai na yi nufin in fita. Fanadaitu, sai aka ainihin kira ni. Ala tas'al an halihi limaza ibtala, shin ba za ka yi tambayan halinsa ba, me yasa ka jarabce shi da wannan jarabta? Faqalat, faqala, ya ce faqalat ko? Ina ganin faqala ya kamata ya zama ya ko? Faqala sai ya ce, da aka ce faqala ta koma mace kenan, kuma labarin da ake mana a baya ai bai da alaƙa da ita ko? Ina ganin an halihi ne ai ba an kalahu ba ko? A baya ya ce ala tas'alu an halihi ko? Yawwa, to da ka ba buƙata a kawo qalat a nan. Ko na fa qultu limaza, haka ya kamata ya zama ko? Sai na ce saboda me? Saboda me ake mai haka? Faƙala, sai aka ce da shi kana la ya taharraza min al ya kasance bai tsarkaka daga boli, ma'ana in yayi fitsari bai tsayawa ya natsu, kada ya fallatsa jikinsa kuma ya tsarki da kyau, ba ruwan shi, kawai face-face yake yi ya tashi ya gaba. Wa kana yan ilul hadisa bainan nas, kuma ya kasance yana ɗaukar magana tsakanin mutane, annamimi kenan. Kun ga wannan laifi guda biyu ai an gaya mana hadisin Bukhari ko cewa suna jawo azaban kabari. Fa hadha jaza'u mislahu, wannan shine sakamakon mai irin wannan aikin. Warrabiu, mutum na huɗu, ya amirul mu'minin, ya kai amirul mu'minin, na bashtu kabaran, na tona wani kabari, fa wajadtu sahibahu qad ishta'ala naran, sai na ga wanda ke cikin kabarin an kunna mai wuta. Fa kiftu aminhu, sai na ji tsoron sa. Wa aratul khuruj, na nufin in fita. Fa qila, sai aka ce da ni ala tas'al anhu, shin ba za ka yi tambaya a kansa ba, wa an halihi, da kuma halin da ya kasance a ciki, me yasa shi a wannan hali? Fa qultu, sai na ce wa ma haluhu, to me halinsa? Fa qala, sai aka ce da ni kana tarika lis salati, ya kasance mai barin sallah ne. Kun ji fa. Wal kamis, na biyar, ya amirul mu'minin, ya amirul mu'minin, na bashtul kabara fara'aituhu qad wasa'a alal mayyiti, ya ce na tona wani kabari sai na ga an yalwata wa an buɗa wa mamacin kabarinsa maddul basar, iya ganin ido. Shine mutum na biyar, shi kabarinsa an ƙara faɗinsa ne. Wannan hadisi ya tabbatar mana da haka, hadisi ingantacce. In mutum ya rasu mutumin ƙwarai ne, za a buɗa mai kabarinsa taku 70 ko ina, hagu taku 70, dama, gabas, arewa, ko ina za a buɗa taku 70. Kun ga taku 70 kuma ya fi girman masallacin nan ko? Shi yanzu daga wannan dungun za a ƙirga zuwa wancan dungun, ai yana ga ya fi taku bai kai taku 70 ba. To kaga aka ce za taku 70, haka ba ƙaramin girma gare shi ba. Wannan hadisi tabbatacce tabbatar da haka. To da haka shi wannan sai aka ce takun iya ganin ido. To kaga daga nan za a gane cewa ga sa'a mu wancan hadisin ingantacce. Wa fihi nurun sa'i'un, kuma a cikinsa akwai wuta, wani haske da aka kunna, ga haske ko ta ina a cikin kabarin. Wal mayitu na'imun, shi kuma mataccen yana kwance yana bacci, ala saririn, akan gado. Wai ya tona kabari ne fa ya ga wannan. Ba mafarki ba ne ba. Hikaya. Shi yasa aka ce littafin na hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Wannan irin labari malai ai ko tatsuniya sai haka. Wannan me bambancin shi da irin tatsun na aljanu, a ce annuru sarkin aljanu, waye waye waye, ai bambancin kaɗan ne ko? Idan har za a nuna mutum irin wannan a duniya ya gani, to me ya rage kuma? Ya ce don haka aka nuna mai wannan ya gani. Ya ce wa ƙada ashiraka nurahu, kuma haskensa ya mamaye ko'ina. Walai siyabun hasana, kuma ya tare da shi akwai kaya mai kyau da yasa ya sa kaya masu kyau. Fa kazatni minhu haibatun, sai kwarjininsa ya kama ni, ya daga kwarjininsa, ma'ana girmansa da matsayinsa, na ga ma'ana girmansa ya kama ni. An san kwarjini ya yi ko? Kaga mutum ga nan amma kana so kai mai magana, kana ta tunani amma za ka fuskance shi saboda kana ganin girmansa da kimansa.
Sai kwarjininsa ya kama shi. Wa aratul kuruja, sai na so in fita. Fa qila li, sai ce da ni, hala tas'al an halihi, shin ba za ka yi tambaya akan halinsa ba? Limaza akrama bi hadhihi karama, me yasa Allah ya girmama shi da wannan girmamawan mutuntawan? Fa qultu, yana ce, limaza, saboda me akrama, aka girmama ka? Fa qila li, sai aka ce da ni, li annahu kana shaban da'ian, ai shi ya kasance matashi ne mai biyayya, na sha'a bi ta'atillah, ya rayu yana wa Allah biyayya azza wa jalla, mai girma da buwaya, wa ibadatuhu, da kuma bauta masa. Fa qala Abdul Malik, sai Abdul Malik ya ce da shi inda zalika, yayin lokacin da ya faɗa wannan magana, ya ce inna fi hadha al-ibra, inna fi hadha al-ibra, ya ce lalle a cikin wannan labari akwai abin lura, akwai abin tunani, la'asina, ga masu ainihin sabawa Allah, wa bushara, kuma akwai bushara da ta'iina, ga masu biyayya ga Allah. Fal wajibu alal mubtala bi hadha ma'aib, lallai abin da yake zama dole akan duk wanda aka jarabce shi da irin waɗannan bala'ai, almubadaratu ila tauba, shine yayi sauri zuwa ga tuba, wa ta'a, ya kuma kasance mai biyayya ga Allah. Ja'alana Allahu wa iyyakum min al-ta'iin, Allah ya sanya mu da ku daga cikin masu mai biyayya. Wajannibna af'alil fasiqin, da kuma nisantar da mu daga aikin mutanen banza. Nahu jawadul karim, lallai shi mai kyauta ne mai karamci. Haka muka ji ko haka za mu aje shi mu ma haka muka ja ka za mu, kamar da na sha gaya mana ne a baya, malamai suna kawo irin wannan dan tsoratarwa akan wani laifi, amma kamar da na sha faɗa, abin da ake buƙata na tsoratarwa akan shan wani abu na maye, abin da muka karanta a baya ya wadatar da mu, ba sai mun karanta, ma'ana ba sai an kawo mana irin wannan ba. To kuma daɗinta dama aka ce mana hikaya ba asar ba ne, hikaya kuma labari ne. Labari kuma ko ya kasance gaskiya ko ya kasance ƙarya. To kuma labari in ba zai cutar da mu a addininmu ba ne, to ba ruwanmu da shi, sai mu bar shi yadda muka ji. Abin da za mu mai gurbin sa da shi ga sanan da yawa. Allah ya sa mu dace. Alkabiratul 20, babban zunubi na 20. Alkimar, caca ko karta. Caca ko karta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya koyi da kuka yi imani, innamal kamru wal maisir, lallai giya da kuma caca, wal ansab da kibau a da gumaka, wal azlam da kibau, rijisun min amali shaitan, kazanta ne daga cikin ayyukan shaitan, fashtanibuhu, Allah ce ku nisance shi, la'allakum tuflihun, in kuka yi haka za ku zama masu babban rabo. Innama, Allah ce abin sani kawai, yuridu shaitanu, shaitan yana so ne an yuqi bainakum al-adawata wal baghdha, da ainihin sanya gaba da kiyayya a tsakaninku, fil kamr wal maisir, game da abin da ya shafi giya ko caca, wa yusuddakum an zikrillah, ya kuma tsare ku daga ambatan Allah, wa anis sala, ya ma hana ku yin sallah gaba ɗaya. Fa hal antum muntahun, shin ku din kun hanu? Mun karanta waɗannan ayoyi a baya akan maganar giya. Abin da ake so a mana magana shine almaisar, wanda shine alkamar, ma'ana caca ko karta ko lido ko dukkan abin da ke da alaka da wannan. Wal maisar, mala ce abin da ake ce ma maisar, huwa qimar, shine ainihin caca ko a ce karta. Caca ko karta, aka ce caca ko karta kuwa ya danganci dukkan wani abin da ke da alaka da ainihin wannan. Dukkan abin da ke da alaka da wannan ana kiran shi da wannan suna, kowane iri ne. Illa malamai sun tattauna akan shin wannan abun wanda aka sa kuɗi ko da wasa ne don rage lokaci. Wasu malamai suna ganin, ko ce na taɓa jin wani malami ya ce wanda in dai na wasa ne ba wani abu ba ne.
To amma dai abin da malamai suka ce, in dai an haramta ba kawai an haramta shi, ba maganan wasa. Al'amarin Allah babu wasa a ciki. Shi yasa akwai wasu abubuwa guda uku annabi ya ce gaskiyansu gaskiya ne, wasansu ma gaskiya ne. Idan ka ce ma mutum, a wani ai diyata na riga na baka, to ba wani wasa, ya tabbata kawai. Sai shi ya ce baya so, kaka zo ka ce wasa ne, ba wani maganin wasa, ka bashi kawai, ba a wasa a nan. Ko bawa ka ce ka intar da shi, to shi kenan ya intu, ba wasa. Ya kai wasa nake, a ba maganin wasa, kawai ya intu. Na manta na uku. Na saki. Saki, in mutum ya ce ya saki matarsa, to ba dama kuma daga baya da ya ce wasa yake, a ta saku kawai.
Ana aure ba.
Eh, kace aure? Eh.
In ce aure ma, in ka ce ka aure ma ka.
Shine maganar nan na fara da shi, na ce idan mutum ya ce ya baka diyarsa, to ta bayo kawai. Kare da ya ce ai wasa ne ya kai, a'a, kawai tun ya ce ya baka ko ya baka, sai kai ne baka so. In baka so kuma wani abu ne daban. Da haka annabi ya ce wasan su gaskiya ne, gaskiyan su gaskiya ne. To ga ashe ba kowane abu ne ake kawo wasa a ciki ba, musamman matsala da ya shafi irin wannan. Da haka in dai Allah ya haramta abu da wasan da gasken, Allah ya riga ya haramta shi. A an mutum ya zo sha giya ce da wasa yake sha ba, ya ce shi ke ba haramun ba ne, haka ba zai yi ba. Don haka ya ce huwal imar, shine dai caci ko karta, bi ai nau'in kana, ko ta wani nau'i kawai, da abin da kake iya sani, make iya sani, da abin da ake a da can, da wanda ake a yanzu an daina ma na dan yanzu wani sabon nau'i ne, in dai yana da alaƙa da caca, wanda malam zai zo yi mana bayaninsa, to haramun ne. Kaka ɗauki kalman kawai ka ɗaura akan abu ɗaya. Ya ce kamar nardu, nardu caca ne, caca ne wanda malam zai mana bayani, kamar caca ne na tsere ko na abu makamancin haka, nau'i ne na caca ko na abu makamancin haka. An gane ko? Kalmar nard da kalmar shataranja da kalmar fususin da kalmar ka'ab da jauz da baid da hasa, duka waɗannan kalmomi ne waɗanda caca ne kala-kala daban-daban da ake yi a baya, wanda mu a yanzu wa'insu daga ciki ana yi a yanzu, wa'insu daga ciki ma bai daga cikin abin da mu muke yanzu wanda da ana yin sa. Misali, idan muka ɗauko kalman ɗaya bayan ɗaya, kalman nard yana ɗaukan ma'anan tsere da kowane irin abu. Shataranji kalma na lido ko ko lido ko wani abin nan dara da ake yi, yana ɗaukan waɗannan ma'anan. Fususin duk ma'anansu ɗaya. Haka ma ka'ab. Ka'ab wani abu ne da ake caca da shi, amma kusurwa huɗu gare shi, ma'ana four angle gare shi, kamar shi yasa ake ce ma ka'aba ka'abatun, ɗakin ka'aba. Ka'aba shine abin da ke kusurwa guda huɗu, an gane ko? Abin da yake da angul guda huɗu. To asalin cacan wani abu ne da ake yin sa kamar angul guda huɗu, da shi ake amfani kamar akwati, da shi ake cacan. Wanda na ban sani ba, na ga mu yanzu ba mu da alaka da irin wannan, kusan kamar mutanen da suke da alaka da irin wannan cacar. Haka jauz, kalman jauz duk da cewa yana ba da wani ma'ana daban, to amma abin da ake nufi a nan bai da bambanci da kaf ɗin ma'ana. Shi ma nau'i ne na caca wanda ake iya ɗaukan ko igiya wanda za a iya jefawa, duk inda igiyan ya faɗa to wannan abin ka saya, ko ma nawa ne, in ma kai kuɗin kan ma bai kai ba ka saya kawai, ko kuma wanda ya kaza shi ya ci, ko kuma a'a jau yana ɗaukan ma'anin caca ne wanda za a yi tsari akan nambobi, kamar da shi ma ka'ab ɗin da aka ce abu ne mai kusurwa huɗu, lokaci da nambobi ake abu da aka za a ba da idan kati ne ko wani abu, idan ya ba da huɗu huɗu huɗu, to za a ce huɗu, kama a ce huɗu a hada da huɗu a hada da huɗu, a lissafin sa ce ya ba da 64.
Eh, shine is equal to 60 da 64. To na 64 din shine a matsayin kaci wannan cacan. Ina fata ana ganewa. Kaman caca ne da ake na zamani, irin kaman inda mutum zai sa kwandala a abin nan, wani abu ya ja kararrab, sai kuɗi su faɗo in yi sa'a. In bai sa ba kuma nashi kwandalan ta makale ko ai ana akwai irin wannan. Akwai kuma na nambobi wanda za a zo karta da kati ne kawai za ka yanka, idan aka tsaga ma, idan ka buɗe abin da ka gani a abin da ka buɗe shi ka ci. Yana yawo da madara da waye da waye. Ka ga su nan kala kala, caca karta. To su ne wanda dai ana amfani da nambobi. To shine ka'abu da sauransu yake ɗaukar ma'anan. Au bai ko kuma kwai, a haɗa kwai da kwai, dafaffen kwai da dafaffe, ko ɗanye da ɗanye, a haɗa a buga, wanda nashi ya fashe to an ci shi. Da haka yanzu ga ka da kwai, ga da kwai dafaffe, in maka buga naka ya fasa nawa, to sai mu baka da nawa da naka din, sai ka ci nawa din, sai ka cinye abinka. Sai a ƙara ɗauko na, a ƙara bugawa, ya ƙara fasa, haka da har sai na ji kwan bai da daɗi a wajena. Eh, ma kyauta zan yi kyauta da ni, ma'ana matukan wanda nashi ya fashe to an ci shi. Kaga duk ana wani kamar da ake haɗa zakaru ko raguna faɗa ko tsuntsaye, duka irin waɗannan abubuwa duk nau'i ne na caca. Alhasa ko tsakuwa, mutum ya jefa tsakuwa, duk inda tsakuwan ya faɗa to ya ci. Ko a yi wani shaci haka, ma'ana a yi wani zagaye haka da haka a dinga jefa, duk wanda abin shi ya shiga cikin wannan zagayen to shi ya ci, wanda ya wuce ko bai shiga ba to an kare shi, da duk wani abu makamancin wannan. Au gairi zalik ko wani haka, dukkan wani abu na nau'in caca da muke iya ganin shi, ko da ta hanyar waya ne, ko da ta hanyar waya ne, wanda ana iya caca ta hanyar waya, wanda kuma ga cacan Neja ɗin ne, Neja ke ko Neja, kaga caca ne wanda ta yaɗu. Kai, akwai wa'insu manya-manya ma da duk duniya ta san su, kamar loto yake ko loto. Su wa'ina suna da bankuna ma, duk duniya ta san wannan babban caca ne, duniya ta san da su, su ma da wannan suke kuɗi. To duk wannan haramun ne. Ko ta baki na ƙwallo da ake a ce wannan za su suwa ci kaza, a wannan ne zai ci kaza, da haka wanda nashi ya dace a bashi kaza, duk wannan caca ne. Ba debate ba kenan. Duk wannan nau'i ne na caca, da dukkan abin da ke da alaka da wannan tsarin nau'i ne na caca, kamar da malam zai mana bayani a nan gaba. Wa huwa min akal amwalin nas, malam ce wa irin waɗannan abubuwa suna cikin cin dukiyar mutane bil batil, da ƙarya, allazi nahallahu anhu bi qawlihi, wanda Allah ya hane akai da faɗin sa da ya ce wala ta'kulu amwalakum, kar ku ci dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batil, da ƙarya, ma'ana ta hanyar zalunci. Wannan cin dukiya ne ta hanyar zalunci. Ko a waya turo maka da message a ce in kayi kaza a wannan shekarar kana iya zama gwarzo kaza ko wanda zai ci kaza, duk wannan caca ne. Akwai tsari da ake da kasuwanci, muka zo kila abin da ke da alaka da shi da tattauna. Akwai abin da yake kasuwanci ne shi kuma, ma'ana wani abu ne ake yi na wanda kamfani ko mai kaya zai tallan kayansa a sauwaƙe, kuma shari'a ta amince da wannan. Mutum ya yi wani tsari wanda zai kira kwastoma wa kamfaninsa ko kayan saidawansa, wannan kuma daban da kuma wannan nau'in cacen da ake magana ko abin da ke da alaƙa da caca.
Promo kenan.
Eh?
Promo.
Yawa, promo. Promo, kaga promo ai kai tsaye wani tsari ne za a yi na sauƙawa da ƙarin wani abu don ko a rage kuɗin a ƙara wani abu, ko kuɗin na yadda yake amma an ƙara wani abu a cikin abin da zaka siya. Da in littafin nan 4,000 ne, to yana nan a 4,000, amma sai a ƙara da littafin da wani abu. Shi wani ya zama kamar kyauta don dai a jawo hankalin masu saya ko wani abu, ko kuma a rage kuɗin littafin ko wani abu makamancin haka. To wannan ya bambanta da kuma a yi wani abu da da a sa kaman gasa, kaman Coca-Cola ko wani abin sha ko ma menene, a zo a ajiye Coke, a ce ana son Coke da sanyi kaman kankara, a ce ana son ka kafa kawai a gawa zai riga wani shanyewa, kada wanda ya ajiye. Wannan duk caca ne, caca ne. Yawwa, kakka ɗauka kaman ka ci banza.
Amma wannan promo fa.
Eh eh.
In wani lokaci ne suna sa ne wannan promo fa.
Amma za a ce wannan Christmas za suna sa promo, December period haka, amma lokacin sallah ba su sa ya wannan.
Eh, to su waye ke yin haka?
Musulmi suna cikin wanda ba musulmi har suna cikin.
To wanda suke musulmai su ne abin tuhuma, amma wanda ba musulmai ba su sun yi daidai. Ai sun yi ne don abin da ke da alaƙa da su a wajensu suka yi haka. Kuma in kai ka je ka saya ba ka yi laifi ba. Misali a ce ga wani kasuwa duk Disamba ana fito da kaya a yi sauƙinsa saboda Kirsimeti ko saboda Nuya. Kai ko musulmi kai targeting ɗin wannan kasuwan. Eh, dama musamman ka adana kuɗin ka ne don sai wannan rana ka je kai sayayya, ba kai wa kowa laifi ba a musulunci. Eh, akwai halaccin wannan mu'amala na kasuwanci tsakaninmu da su. Inda kawai malamai suke magana ma akai akan irin wannan shine idan kai ne za ka ɗauki kayan da ke da alaƙa da addinin su ka kai wajen ka sayar. An gane me ake nufi ko? To shine malamai suka yi magana akai. Amma kai ka je ka saya ba laifi ba ne wannan, ba wanda ma ce laifi ne. Allah ya sa mu dace. To kun ga duka waɗannan nau'ika ne da ake na caca wanda bai halatta a ce musulmi ya shiga ciki. Ya ce wadakilun fi qauli nabi sallallahu alaihi wasallam anna rijalan yatakhawaduna fi malillahi. Anna na ya ce inna rijalan ne ko? Ce lalle wa'insu mazaje yatakhawaduna fi malillah, suna kutsawa cikin dukiyar Allah bai gaira haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, falahumun nar yawmal qiyama. To wa'annan suna da wuta ranar alƙiyama. Watan yin haka kamar ka shiga dukiyar Allah ne kana barnata shi kawai, ba ta hanyar da Allah ya ainihin amince a yi amfani da shi ba. To mai irin wannan yana da wuta. Wannan hadisi ga na mali ya kawo nuna mana cewa hadisi ne wanda ya tabbata, Imam Bukhari ya fito da hadisin a cikin Fardul Kams, haka a Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari. Kenan hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa fi Sahihil Bukhari, ya zo cikin Sahihul Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala li sahibihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce wa abokinsa ko a dan uwansa, ta'al, taho nan, kamurka mai caca da kai, wa tasaddaq, to yi sadaka. In dai har ya faɗi wannan kalman, abin da zai zama kafara na kankare wannan laifin da yi na wannan magana kawai bai fai ba, to shine ya sadaka. Shine malai ce fa iza kana al mujarradul qawl, idan har ya zama magana kawai, tsantsan magana kawai ba tare da aiki ba, yujabul kafara, yana wajabta kafara, aw sadaka, ko yana wajabta ayi sadaka. Fama zannuka bil amal bil fi'il, to me zatanka ko fahimtanka idan aikata mutum yayi? Magana kawai ka gaya ma wani ka ce wane zo mai caca, ko zo mai karta, ko zo mai lido, ko zo mai kaza. Aka ce abin da zai kankare maka wannan zunubin shine kai sadaka, kafararsa kenan. Magana kai ba fa ka je kai ba ne, cewa zo ayi kawai, to ina kuma a ce kayi. An gane ko? Kuma kun ga hadisi tun a farko malam ma ce mana fi Sahihul Bukhari. Kaga ba maganar ingancin hadisin. Bukhari ya ruwaito a cikin kitabut tafsir ko babu tafsir, wanda gane Imam Muslim ma ruwaito a cikin Al-Aiman, kamar da Abdul Baqi shi ma ruwaito a cikin littafinsa. Kun gano na mana cewa hadisi ne wanda yake tabbatacce. Allah ya sa mu dace. Lokacin mu yana iya, muna iya ƙara ko muna iya tsayawa kan mu tashi a daji. Muna iya tsayawa?
Sai wa ko kara.
Ba ya ƙara fa.
A ya kara ko lokaci.
Takwas ne.
A'a, ai muka ce ba za mu kai lokacin da aka rubuta ba.
To mu ya mutum 40.
Ƙarfe nawa aka rubuta na kiran sallah?
Da 50 ne kiran sallah.
Kiran sallah da 50.
Eh.
To za mu tsaya da 45 kenan ko?
Na.
Ai an ƙara zuwa 8 ne saboda karatu.
Na.
Yawwa. Malai ce faslun, rabewa. To kafin mu je rabewa din, bari mu karanta a sharhi, saboda sharhi na da alaka da farkon babin da muka karanta, al-kabira al-20 ko?
Na.
Ce qala Shaykh Ibn Uthaymin rahimahullah, A Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin, Allah masa rahama, ya ce ƙa'idatun, ya ce ga wata ƙa'ida nan. Idan aka ce wannan abin ƙa'ida ne, shine kama ce maka formula. E, duk wani abin ka ɗauko kai ka ɗaura shi a kai, sakamakon da ya baka da shi za ka yi aiki. Fi ma'arifatul maisar, wajen sanin caca. An gane maganan? Ga wata formula nan wajen sanin caca. Da zaran duk abin da wannan abin ya hau kansa caca ne kawai. Kan ka tsaya tambayan wani malami ko kaza ko kaza, a'a, caca ne. In dai wannan ka'idan ya hau kan abin, to caca ne, ba wani kwaskwarima kawai. Kullum mu'amala taduru bainal mugnim wal magrami, dukkan wani mu'amala wanda zai kai kawo tsakanin mai wadata da kuma wanda ake bi, wanda za a bi mutum bashi da wanda kuma shi yake da kuɗin, shi ya ci moriya, mugunin wanda shi ya ci moriyan abin. Wannan ya ci moriya, wannan shi aka ci moriyansa. Kaga wanda aka ci moriyansa an tatike shi kenan, wannan kuma shi ya ci moriyan. Ma'ana wani abu da wani zai mori, wani zai cutu. To dukkan wani abu da yake na mu'amala ƙarƙashin abin za a sami irin wannan, fahiyar maisar, to shake ce macaca ko karta ko menene. To makalla ƙwallon ƙafa, hatta ƙwallon ƙafa da ake a yau, shi yasa zai zama caca. Da kan ƙwallon ƙafa ma sai a kashe mutum ko kuma duk wanda aka ce an ci nasu, to wani rana haka zai kwana da bakin ciki. Wani ko da annabi aka zaga zai bacci shi kalau, bai ma san an yi wani abu, zai ce a abin da zai iya kawai aka yi sa'a mai imani mai kwazo ya ce a yau dama tsinannu ne, to iya abin da zai faɗa kenan, zai bacci shi hankalin shi a kwance. Amma idan aka ce yau tim ɗinsu ne, shi ɗan Arsenal ne, ga wani Madrid ko waye ko waye, aka ce an ci su, to wallahi sai ya kusa sati yana bakin ciki, ba uban shi ya mutu ba uwan shi ba. To kaga ashe abin da zai kuma haka ɗin zai iya kawo gaba da wani ɗan uwan shi musulmi da suke sallah a masallaci ɗaya, amma za su iya gaba da juna saboda wannan tim ɗinsa daban, wannan tim wannan. Kai, miji ya saki mata ma akan haka. To haka duk abin da ya kai ga irin wannan, to wannan abin da yake na caca ko karta ya riga ya hau kansa. Ya ce a wala tajuzu illa limusliha, wala tajuzu illa fi salasatin ashiya. Kuma irin wannan in ana maganan caci ko karta bai halatta sai ga abubuwa uku. Wahiyar musabaqa, shine musabaqa alal khayl, akan ainihin dawaki, wal ibli, ko kuma raƙuma. Tsere, a sa wani kyauta ko mota ko mashin ko wani abu, a yi dawaki, wanda ya riga wani zuwa, a sa daga nan zuwa kilomita kaza, wanda ya riga wani shi zai ci kaza. A yi wani tsari dai, wanda ya iya doki, ya iya gudu, ya iya kaza, shi zai ci wannan kuɗin, ko mota ko mashin ko dukkan abin da aka sa. Ba shi ne cacan ba? To wannan ya halatta. An gane ko? Ko wanda za a yi da raƙumi, wannan ya halatta. Ko a ce ana so a yi tafiya na kilomita kaza a cikin awa kaza ko awa kaza da minti kaza ko minti kaza, a je a dawo. Ko gudu, yana da alaƙa da gudu, mutum ya je ya dawo. To duka wa'annan yana cikin abin da shari'a ta yadda da su. Wasiham, ko halbi na kibau, yadda za a iya halbi da bindiga ne, a kibiya ne, a duk wani abu da za a iya, ko catapult ne wanda za a iya ajiye wani targeting a dinga ainihin halbawa, a sa wani abu wanda ya yi kaza ga kyauta kaza, shine dai cacan. To shi wannan shi ma ya halatta. Ko swimming, akwai hadisin da ya zo da swimming, iyo a ruwa, wanda ya riga wani ga kyautansa, a ga wa ya iya ruwa. An gane ko? Duka wa'annan musulunci ya halatta su. Ya ce wa ajazar sharu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin shar'anta, ya halatta hadha li ajali musliha, ya halatta wannan ne saboda maslaha. Ƙarƙashin haka akwai maslaha, akwai amfani. Da annaha ta'inu al jihad fi sabilillah, dan irin waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen yin jihadi don ɗauka addinin Allah.
Saboda wannan yana sa ka zama ƙwararre a wannan ɓangare. Wa masu wa zalika, duk abin da ba wannan ba daga cikin wasanni, minal mugalibat, na mafi yawancin galibin abin da ake harkar caca da su, wal muqamarat, da dukkan wani abu da ake karta da su, kowane iri ne, to ba su daga cikin abin da fa inna haramun, to wannan abin haramun ne, bai daga cikin abin da shari'a ta amince da shi, kowane iri ne, kowane kala ne. Ƙala ya ce, ya ƙulun lahu azza wa jal, Allah maɗaukin sarki na cewa ƙul, ka ce, fihi ma ithmun Kabiru, a tattare da su, da caca da giya ɗin, a cikinsu akwai zunubi mai girma, wa manafi'u nas, amma kuma akwai amfani wa mutane. Al-ismu ata bihi mufradan, malai ce al-ithm, kalman al-ithm an kawo shi a matsayin mufradi, singular. Wal manafi, kalman manafi kuma ata biha jam'an, an kawo shi a matsayin jam'i, wanda ake ce ma ala sigatul muntaha aljumu, watan abin da ya kai matuƙa na nuna jam'insa. Wa manafi'u aka ce, wa manafi'u ma'ana yana da amfanoni linnas, ismun kabirun wa manafi'un linnas, shi haka Allah ya kawo su. Wa hadhil manafi mahama kasurat, abin da ake nufi shi wannan amfanin da aka ambata, duk yanda amfanin yayi yawa ya girma, wa mahama azumatul ism, kuma duk yanda zunubin ya girma, alladhi fil kamr, wanda yake cikin giya, wal maisir, da caca, akbar min naf'in, to yafi amfanin girma. Duk yanda amfanin ke da girma, in an kwatanta shi da zunubin, to zunubin ya fi amfanin girma. In giya na da amfani, to cutar wanda giya ke yi ya fi amfaninsa. Idan caca tana da amfani, to cutar wanda caca ke yi ya fi amfanin yawa. An gane wannan ko? Ya ce wa ala hada fa na'khudh fa'ida aw qa'ida azima fi shari'a. Ya ce a ƙarƙashin wannan za mu ainihin riƙe a wali hada ƙala ko wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. To don haka ma Allah ya ce zunubin su yafi amfanin su yawa. Ma'ana duk yanda zunubin, a duk yanda amfanin ke da girma, to zunubin yafi amfanin yawa. To tun ko zunubin yafi amfanin yawa, to ga ka'ida malam zai ba mu. Ya ce wa ala hadha, a bisa wannan ka'ida ne, fa na'khudh fa'ida, za mu ɗauki wani fa'ida mu riƙe, au ƙa'ida azima, ko mu riƙe wata ƙa'ida mai girma mu riƙe, fi shari'a, a shari'ar musulunci. Wahiya ita ce, iza galabatul mufsada alal musliha, idan har barna ya rinjayi gyara, idan har barna ya rinjayi gyara, idan har cuta ya rinjayi amfani, wajaba tarku shay, to ya wajaba a bar wannan abin, wa buɗe anu, kuma a nisance shi. Mun gane ka'idan ko? Duk wani abin da cutarwansa ya fi amfaninsa yawa, to ka nisance shi, ka guje shi, ka bar wannan abin. Duk abin da barnansa ya fi amfaninsa yawa, shine ake cewa al-darurat tubihu ba'd al-mahzurat. Wannan ka'ida ce da mu kalli abubuwa da dama. An gane wannan? Duk ka'idan in ka aje wannan ƙarin, duk abin da zaka yi ka kalli meye amfanin abin, sannan meye cutarwan abin, da amfanin da cutarwan wanne fi, to abin da ya fi da shi da ka yi hukunci. In dai ka samu cutarwan abu ya fi amfaninsa yawa, mala ya ce ka bar shi, dole ne ma ka bar shi kuma ka nisance shi. Wa iza tasawatul musliha wal mufsida aidan yutraku. Haka nan ma idan abu mai kyau da barna suka zama daidai, da barnan da daidan duk ɗaya ne, ba wanda ya fi wani, to shi ma wannan a musulunci ka bar shi, dole ka bar shi. Ma'ana haramun ne, haramun ne kai wannan abin, abin da amfaninsa da cutarwansa ɗaya ne, daidai suke. Yadda za ka samu amfani haka za ka samu cuta a abin, to haramun ne a musulunci. Duk abin da ya hau wannan ma'auni haramun ne a musulunci.
An gane ko? Ya ce a li'anna dar'ul mafasid muqaddamu ala jalbil masali. Ga ka'ida ne, yace saboda kawar da barna da cutar wanda barna ke jawowa da gurɓatawa da barna ke yi, an fi gabatar da shi akan amfanin da zai jawo. Idan aka ce ga barna ga amfani, to an fi gabatar da barna da zai faru fiye da amfanin da zai jawo. An gane Hausan? Abu ne guda ɗaya aka ce akwai amfani akwai cutarwa, to amma an gano cutarwan idan an ɗauke shi to sai ya fi amfanin. Allah sa mu dace. Kamar kwanan abin da ya faɗa ake ta magana ne a kai, maganar da wani malami ya faɗa akan matsaloli kaza kaza, an san matsalan dai ba sai na faɗa ba. To koma menene, ba ina son tattauna ko kaza ko kaza, ba abin faɗa bane. Amma yanzu ko da amfani ko ba amfani, kaga yanzu cutar wanda maganan ya jawo ya fi amfaninsa yawa. An gane maganan? Cutar wanda maganan ya jawo ya fi amfaninsa yawa. Saboda yanzu wanda bai kai ya magana ba ma a kai sai ya magana a kai, wani ya zagi wanda ba kowa ba kuma ya zazzage shi, wani kaza kaza, baka san dalili ba, baka san kaza ba, ba tuntube shi, baka yi waye ba, a da manufa kaza ne, duk wannan ba shi bane. Idan mutum ya faɗa magana irin wannan, a tuntube shi a ji meye abin da ya dogara, meye kaza, meye kaza. An gane ko? A ji sannan a nuna mai, shine hanya mafi sauƙi. Tun akwai hanyar da za su akwai wanda akwai hanyar da za a samu mutum a same shi a nuna mai cewa to wannan abin kuskure ne kaza kaza kaza, hanya mai sauƙi. Amma kada ya zama da zaran wani malami ya kuskure ko abin da ake ganin kuskure ne, kawai abin da muka iya mazauna mai bidiyo mai ta martani a kai, mu ma a jima a duniya. To me fa'idan haka? To na ikilasin, to na da na abin da annabi ya ce addinin nasiha, cewa addini nasiha ne, kaga babu. To a duk lokaci idan akwai abin da ba haramun bane ko ya halatta a musulunci, idan ka fahimci irin jama'a da kake ciki, faɗan wannan abin, abin da zai jawo zai fi amfanuwa da abin yawa, to sai ka yi shiru ka ƙyale abin. Abin ba laifi ba ne, amma a lokacin in ka faɗa abin, cutar da abin zai jawo ya fi amfanuwa da abin, to sai ka bar shi. Ina fata an gane. Haka ma idan abin ya zama daidai wa daida, ka rabu da wannan abin. Fa iza galabatul musliha, idan gyara ya zama shine yayi ranjaye ala mufsida akan abin da yake barna, ukiza bil musliha, to sa ɗauki gyaran. Idan gyara in ka kwatanta da gyaran da amfanin aka samu, amfanin ya fi cutarwan yawa, to wannan ya halatta ka yi shi. An gane ko? Ya halatta ka yi wannan abin saboda amfaninsa ya fi cutarwan yawa. To duk inda amfani fi cuta yawa ko a kwana tashi zai mamaye wannan cutar. Allah sa mu dace. Fal muhimmu anna jami'al ashiya, malai ce abin da yake mai muhimmanci dai dukkan abubuwa in ma ta kona muslihatiha rajiha, ko ya kasance maslahanta ita ta furin jayi, aw marjuwa ko ita aka rinjaya, aw musawiya ko kuma sun yi daidai. Hadhihi salasatu aqsam, wa'annan kashi guda uku. Aw ya kona shay'in, ko ya kasance wani abu ne za musliha khalisa, wanda yake mai amfani ne shi karan kansa, aw za mudirra khalisa, ko mai cutarwa ne tsantsansa, ba ma wani amfanin, cutarwa ne. Fal aqsam izan kamsa, to mun kasa abin gida zuwa wannan tsarin zai ba mu kashi biyar kenan. Ko akwai abin da cutarwansa ya fi amfaninsa yawa, akwai abin da cutarwan da amfanin ɗaya ne, akwai abin da amfanin ya fi cutarwan yawa, akwai abin da tsantsansa cutarwa ne babu amfani, akwai abin da tsantsansa amfani ne babu cutarwa. Kaga guda biyar kenan. To duka abubuwa ba sa wuce waɗannan ma'aunai guda biyar a wajen malaman usul, a kansu ake gina abubuwa, ka gana halaccin abu ko rashin halaccinsa. Irin wannan ba sai ka je dogo kana ta tambayan malami kaza me kaza me kaza ba, a sai ka zauna ka kalla abin, ai abin ka san shi, ka bincika ka gano me abin, kuma ka san amfani, ka san cutarwa. To ga ka'ida an ba, kana ganin wanne fi, ka san matsayin abin, an riga an baka ka'ida. Mali ce a mudarratun khalisa musulatin rajiha, ma'ana a idan haka ne ya zama guda biyar kenan. Musulatul khalisa akwai tsantsan abin da yake amfani ne, mudarratul khalisa akwai abin da yake tsantsan cuta ne, musulatul rajiha akwai abin da yake Amfaninsa ya fi rinjaye. Mudarratun rajiha, akwai abin da cutarwarsa ya fi rinjaye. Musulatu wa mudurra mutasawiyatani, akwai abin da cutarwar da amfanin duk ɗaya ne. Amma ma musulhatahu khalisa, malai ce amma wanda amfaninsa tsantsa ne, babu wani cuta, tsantsan abin amfani ne, bayanan shari'a yuhassu alaihi, to shari'a ma tana kwaɗaitarwa akan wannan aikin. An gane ku? Shari'a tana kwaɗaitarwa akan wannan aikin, tsantsan su amfani ne, babu cutarwa. Ya ce wa amma ma mudarratuhu khalisa, amma abin da cutarwansa tsantsan cutarwa ne, babu amfani a ciki, bayanan shari'a yuhadhdhiru minhu, to shari'a tana hani da tsawatarwa a kansa. Wa amma ma muslahatahu mutasawiyatani, amma abin da da maslaha da cutarwan dukansu sun yi daidai, fa shar'u aidan yuhazziru minhu, shi ma shari'a yana hani a kansa. Haka ne ko? To kun ga saboda amfanin ko cutarwan ya fi amfanin yawa, ko kuma sun yi daidai, to ƙarshe cutarwan zai iya rinjayar abin da yake daidai din. Li'annahu idza ijtama'at mufsida wal musliha, malai ce idan har aka hada cutarwan da abin da yake amfani ne, fadar'u lil mufasid aula min jalbil musali, to gabatar da abin da barnansa yake da rinjaye ko yake cutarwansa yake da ainihin matsayi, to ya fi dacewa fiye da abin da zai jawo na amfani. Duk abin da cutarwansa tattare da shi, a gabatar da shi ya fi da a gabatar da abin da amfanarwansa, ma'ana zai jawo amfaninsa. Duk abin zai jawo amfani, gabatar da abin da yake da cutarwa shi ya fi. Saboda idan ana tunanin amfani, to kafin ka samu mutum ɗaya ya samu amfanin abin, an samu cuta 10. Misali, musulmi ya auri kirista, ai shari'a ta halatta ko? Imam Malik cewa yi makaruhi ne, saboda bai da nasi da zai ce haramun ne. Da ma ganin abubuwa ya ce makaruhi tun a zamaninsa. To maka lura a yanzu, idan dalilin da ya sa musulunci yake da sha'awan musulmi ya auri kirista, saboda namiji shine jagora a gida, shine shugaba. Kuma ana ganin namiji shi fi sauƙi ya jawo ra'ayin matarsa ta zama musulma, shine dalili. To amma musulmai nawa ne suka auri kirista wanda suka dawo da matan musulmai? Sannan musulmai nawa, kiristoci nawa ne suka auri musulmai suka dawo da musulman kiristoci? Sai ka je ka yi lissafi ka ga wanne fi yawa, shi ne zai baka sakamako. Ai haka dai ba haramun ba ne, amma sakamakon da muke kallo sai ka iya cewa to shi sa amma Malik ce makaruhi ne, dan kafin ka samu mutum ɗaya wanda ya dawo da matansa musulma a cikin musulman, to ka samu 1000.
Ƙarshen ma yaran sa masu zama Kirista.
To Allah sauƙi. To kaga amfani dalilin da yasa musulunci ya halatta, kun ga ba a samu ba kenan. To wannan abin shi ake buƙata makalla da haka. Kun ga a nan ashe cutarwan yafi amfanin yawa, kuma amfanin da ake so mu samu dama mai aiki da shi. To amma a nan cutarwan yafi amfanin yawa. Ko yana neman wajen tsayawa ne?
Ya ci ya kai ƙarshe.
Ya ce a ara min jalbil masali, za mu tashi wa amma ko za mu iya kaiwa?
Ai ci gaba ci gaba yake yi ne.
Za mu tashi wa amma insha Allah. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, daidai Allah ya ba mu ladan shi. Na'am.
Malam, shi cacan da ba a sa kuɗi ba, shi ba wani haramun ne malam?
Haramun ne.
Kamar buga abun nan ball a waya, ko kuma a ludo a waya, ko kuma duka na abubuwan ta waya ɗin nan.
Wasa da ƙwaƙwalwa mara amfani.
Ban gane a waya ba.
Akwai game kamar ball ɗin nan a waya.
Na'am.
Kuma shi ma ɗin ludo ɗin ma.
Wanda mutum zai zauna kawai kamar yana ɗewa mu kan shi kewa.
Kana ta danne wannan.
Eh, to wannan ba za a ce mai haramun ba. Ai wannan ba caca ba ne a wannan haka. Ai akwai cacan da a sa kuɗi ba a sa ba caca ne, haramun ne, an haramta shi. Akwai kuma caca ne wanda dalili ne yasa ya zama caca, wanda in ba babu wannan dalilin ba caca ba ne. Kamar ƙwallo, asalinsa ba caca ba ne. Shi yasa ba malamin da ya sai haramta maka ƙwallo, babu.
Cewa akan annabi Yahaya ne, wa duk ƙarya ne. Annabin Allah ne Allah zai bari amma kansa haka? Duk ƙarya ne, tatsuniya ne. An gane ko? Akwai ƙa'idoji da malamai suka sa in dai babu wannan a ƙwallo ba. Yanzu mutane matasa da yamma a je filin ƙwallo a ɗan wasa jini, ƙarfe 4 ana gama la'asar sun tafi, 5:30, irin 6 saura ko kuma ƙarfe 6 an taso a zo gida a yi sallah dan a yi shirya a je masallaci, ba wanda ya sai haramta musu. Ya kasance kayan da suka sa ya rufe al'auransu, in wando ne ya wuce gwiwa, riga an sa na mutunci. An gane ko? A matsayin motsa jini, ba wanda ya sai haramta musu wannan. Amma wasu abubuwa ne suka shiga cikin ƙwallon, shi yasa ya zama haramun. Shi yasa na kawo misali da cacan. Ai yanzu ƙwallo da ake caca ne ai. An gane ko? To ina da cire wa'annan abubuwan ana kiyaye kaza kiyaye, ba dama a ce haramun ne. To akwai ire-iren wa'annan da haka wannan dan mutum yayi a waya sai da a ce ya bata lokacinsa a banza.
Har da ƙwaƙwalwan fa, malam fa.
Hada ƙwaƙwalwa.
Haba malam.
To Allah sa mu dace.
Amin.
Bismillah, bismillah. Alaikum salam.
Malam, game da Coca-Cola ne ya ɗan shige man duhu.
Na'am.
Coca-Cola ka siya, marfin za a ce in ka buɗe abin da ka gani a ciki za ka je kamfani a baka, wani ya samu fridge, wani ya samu Coca-Cola a bashi wani Coca-Cola kuɗi ɗaya. To ya wannan zai?
Babu komai, tsarin kasuwanci ne.
Malam.
Eh, tsarin kasuwanci ne, babu laifi. Eh, wanda ya samu rabansa ne. Suna ƙoƙarin kiran kwastoma ne wannan, kuma tsarin kasuwanci babu komai. Wallahu alam. Na'am.
Wani dan kamar wasa muke muna yara, sai ga ko kan wannan ya tsaya kan kaza ko musu haka har mu kawo muku sa wani ya yanke.
Na'am. Na'am.
Amma akwai abu a ciki fa. Ko dai in an girki to naman kanawa ne, in ni na ci ba ga ci ana yi muna yara. Kuma yanzu na ga yaran mu ma suna yi.
Eh, duk nau'i ne na caca ai.
Sai ka rasa wa koya musu.
Duk nau'i ne na caca.
Har za mu ce to in baban mu zai soka yau, waccan riga wani riga zai sa, wani zai ci ba shi ba. Sai ga wani ya ci sai ce kawo naman ka yi.
Duk caca ne. Caca ne wannan. Ai kama abin da ake da ko a wani a ce an kwalla kaza, daga an ga mutum bai faɗo na kalma sa ta duma mai dundu har sai ya faɗa kalman. Duk wannan abu nau'i ne na cuta wanda kuma asalin wannan abubuwan ai an samo shi daga asalin jahiliya ne can na abin da ake na cacan. Wani haka su a can dama ba suna yi ba ne wai dan kuɗi da wani abu, kawai abu ne na wasa. To amma da shari'a ya zo kalla akwai cutarwa a ciki, zai iya kawo matsala, to sai ya haramta shi. Daga duk wannan abubuwa ne, wasa ne wanda ya kamata a hana yara, dan ko tsakanin yara irin wannan wasa yana kawo rigima kuma yana kawo cutarwa, don wani daga wannan abin da samu matsala. Da haka duk wannan bai kamata ya kasance wasa da za a yi ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, gurin mai shayi ne sai ana musu wannan zai ci biredi kaza ko zai ci kwai kaza.
Alaikum salam.
Malam, to sai aka sa misali mutum zai ci kwai rabin kare.
Na'am.
In ya ci shi zai
Za a biya mishi.
Yau za a In bai cinye ba kuma Shi zai biya kayan.
Wancan zai biya, Ya biya abinsa. Eh, caca ne, caca ne, duk caca ne wannan. Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri, kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya sa karatun mu albarka, Allah ya rufa mana asiri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.